Salamu alaikum, ana ji na? Ana ji na? In ana ji na a rubuta, za mu fara insha Allah. Idan ana ji na a rubuta, za mu fara. Yawwa, to insha Allah za mu fara. Ana ganin rubutuna? Ana ganin rubutuna? Ok, to insha Allah za mu fara. Yawwa, so yau gashi mun zo yau 30 ga watan 6, 2024. Satin da ya gabata mun ɗan samu matsalar network, duk da mun ɗan taɓa karatun. So insha Allah karatun da muka yi satin da ya gabata shi za mu ci gaba da yi. Satin da ya gabata mun fara magana ne akan pullback. Mun fara magana ne akan pullback. Yawwa. So insha Allah za mu ci gaba da magana kamar yadda muka saba akan pullback. Yau ma karatun akan pullback za mu yi based on price action. So amma kafin mu fara, da yawa masu tambaya, muna nan muna yin registration. Masu tambaya. Eh, masu tambayar lamba ta, in ka duba profile ɗin wannan account ɗin za ka samu lamba ta. Sannan ko kuma dukkan bidiyon da nake sawa a wannan channel ɗin a sama, in dai ka duba bidiyon a sama, so za ka samu lamba ta insha Allah. So sai ka yi magana. Yawwa. So kamar yanda kullum muke magana, mu price action traders, shi price action strategy ne wanda ko da yaushe mutum baya shiga kasuwa kai tsaye har sai ya samu dalilai. Har sai ya samu dalilai. Wannan dalilan kullum su muke koya, suke taimaka mana mu gane ina market ta dosa, mu gane me zai faru a next candle. Mu gane me zai faru a next candle. Ba wai wani abu bane, duk wanda ya iya shi ma zai yi haka. In dai har ka iya, za ka gane me zai faru a next candle. Dama ita market ai prediction ne. Ko normal market da kake trading, da kake kasuwanci, normal kasuwanci, shi ma prediction ne. Kana predicting in ka siyo kaya za ka ci riba ne. Kana predicting in ka sayo kaya za ka ci riba ne. Duk kayan da ka san ba ka ci riba ba ka saya ba. To shi ma price action haka yake. Duk inda ka san faɗuwa za ka yi, ba za ka shiga ba. Har sai ka ga dalilai wanda ya baka hujjar cewar ka shiga. Haka kamar in ka je kasuwa za ka siyo kaya, sai ka samu full confidence cewar in na siyo kayan nan zan samu riba. Ba wai kawai za ka je kasuwa kai ta sayan kaya anyhow ba ne. So in dai za ka rinƙi amfani da wannan ƙwaƙwalwar lokacin da ka je kasuwa, normal kasuwa, za ka siyo kaya as a businessman. Za ka siyo kaya ka zo ka ci riba. So ba kowane kaya kawai za ka je ka nema ka kama saya ba. Ba kowane kaya za ka je kasuwa kawai da ka kaya kawai ka ta saya ba. A'a, za ka samu kaya masu kyau ne, masu quality, masu quantity, sannan masu durability, wanda idan ka zo kana yin talla za a saya, ka samu riba. To shi ma price action haka yake. Ko da yaushe ba ma yin shiga kasuwa anyhow. Ba za ka taɓa shiga kasuwa kawai daga ganin kasuwa kana buɗewa kawai ka ga candle kawai ka danna. A'a, sai ka haɗa dalilai.
Sai ka haɗa dalilai. Dalilan nan su ne kullum muke koya, mu hau live TikTok mu koye su, mu shiga class na safe, na yamma mu koye su, mu shiga class na dare mu koye su. Kullum aikin kenan. Saboda me? Su ne mafita. In baka iya ba, ba ta yadda za ka shiga kasuwa. Asara za ka yi ta yi. So dole ka iya, dole ka koya, ka gane cewar ita wannan kasuwar fa ba a iyawa sai an koya. Idan baka koya ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda me? Ko normal kasuwa ma, sai ka saya ka sayar, sai ka je ka yi yaron wani za ka koya. Ba kawai dan ka ga wani yana sayan kaya yana cin riba, kai ma ka je ka ɗebo kuɗi ka sa ba, ka ce za ka siyo ka ci riba. Baka san ma ina za ka je ka sayar, baka da kwastomomi. Kawai rana tsaka ka ce za ka fara business. Dole sai ka koya shi ma. To most of the time za ka ga ita forex, wannan kasuwa, ita ake wa hawan ƙawara. Mutum bai iya komai ba, sai ga kawai ya je ya shiga, ya zuba kuɗi, ya ce zai yi trading. Da ta ba shi wahala sai ga kamar scamming ne. Daga laifinka ne, ba scamming ba ne. Kowanne kasuwa in ka je baka iya ba, ka zuba kuɗinka, haka za ta yi. Da ka je ka investing kuɗinka kai losing ɗinsu, gara ka investing ɗin kuɗinka ka koya. So ko da yaushe abin da nake nusar da mu kenan, cewar mu price action traders ba ma trading babu dalili, ba ma trading babu dalili. In dai ka ga mun yi shiga kasuwa, muna da dalili. Ba wai haka kawai kawai muga kasuwa mu kama shiga ba. Ba haka kawai muga kasuwa mu kama shiga ba. A'a, sai mun samu full confidence cewar muna da dalilan da za mu shiga kasuwa. So haka kullum muke koya. Eh, kuma Allah ya taimake mu, muna samun achievement kullum, muna samun progress kullum, da mu da kan da ɗalibai, kullum ana samun progress. Abubuwa suna ta canzawa. Wanda ma baya ganewa yanzu yana ganewa, wanda baya samun kuɗi yanzu yana samun kuɗi, wanda yake losing yanzu ya daina losing, wanda ba shi da confidence yanzu yana samun confidence. Dama kasuwa is matter of confidence. Yawwa, trading is matter of confidence. Me yake kawo confidence shine kuma knowledge. Knowledge shi yake kawo confidence. In dai kana da ilimi, ai shine confidence dama. Baka da ilimi shine zaka yi ta kana da 50-50 chance, kana tunanin ko in saya a nan ko in sayar a nan, kaga baka da confidence, ba ilimi. Saboda haka wannan karatun da muka fara na pullback shi za mu ci gaba da yi. Sannan ku gane wani abu, a duk lokacin da ka zo yin trading, best abin da ya kamata ka fara dubawa shine market direction. Market direction, ina ne ma direction ɗin market ɗinka? Shine farkon abin da ya fara kamata ka duba. Farkon abin da ya kamata ka duba. Idan baka gane market direction ɗin, ka tsaya ka jira 30 minutes kana kallon kasuwa ka ga market direction ɗinka. Wait for 30 minutes. Me kake jira? Shine business ɗinka, to ka tsaya ka bashi time ɗinka. Abin da ya zama business ɗinka, bashi time ɗinka. Saboda saurin me kake yi? Ka yi haƙuri ka jira ka samu ka gane market direction ɗinka, sannan sai ka gane irin trading ɗin da za ka yi. Idan baka gane market direction, to ba za ka gane ya za ka yi trading ɗinka ba. Market structure, market direction, ba za ka taɓa ganewa ba idan baka san market direction ba, baka san market structure ba. To saboda haka abu na farko, in ka buɗe chart, ka tsaya ka kalli yaya market direction ɗinka yake, yaya market structure yake. Ta yaya za ka gane market direction ɗinka? Ya za ka gane market structure ɗinka? Duk ga tools nan da muke amfani da su, akwai EMA. EMA za su nuna maka market direction ɗinka. A down trend kake, major trend ɗinka, ko a up trend kake. Haka two deviation, one deviation, middle Bollinger Band, duk za su nuna maka. A down trend kake ko a me, ko a up trend kake, ko a consolidation area kake, ko a healthy market kake, ko a strong market kake, ko a momentum market kake, duk za ka gane. To da ka gano wannan me, ka ci rabin winning ɗin trading ɗinka. Larabawa suna yin wata magana suna cewa fahamu su'al nisfu jawab. Fahimtar tambaya rabin amsa ne. In ka shiga jarabawa class, da ka fahimci tambaya, to ka samu rabin amsarka. Amma daga lokacin da kai missing tambaya kanta aka yi Ta zama complicated to you, ka kasa gane tambaya yaya take, to kaga baka da amsa. So daga lokacin da ka fahimci tambaya, to ka samu rabin amsa. Fahimu su'al nisfu jawab. Da ka fahimci tambaya, to ka samu rabin amsa. Saboda me ka samu rabin amsa? In ma za ka iya amsa ta, ka sani. In ma ba za ka iya amsa ta ba, ka sani, ba ka tsaya kana ɓata lokacinka ba har time ɗin da za ka yi jaraba ka ya ƙare. Da ka fahimci question, to ka samu rabin amsa, ta inda zai taimaka maka idan baka san amsa wannan ta ba, sai ka tsallaka wata, ba za ka tsaya ɓata lokacinka ba. Ka san kawai ba za ka iya amsa ba. Sannan kuma da ka san za ka iya amsa saboda ka riga ka fahimci question, to ka je ka shiga jarabawa baka fahimci question ba, ta yaya amsa za ta zo? Ba ta yanda amsa za ta zo. So saboda haka a ko da yaushe idan ka zo yin trading, babban abin da abin lura shine market direction naka. Ina fata ana ji na kan ta surutu. In ana ji a rubuta da Allah. Ana ji na? Kan mi ta wancan satin ina ta surutu ba a ji. In ana ji na a rubuta. MKR, na ga ka sa ana gani, ana ji? Ok, to masha Allah. To, yawwa. Ok, to masha Allah. Yawwa, so kamar yadda nake gaya muku, kamar yadda Larabawa suke cewa fahimu su'al nisfu jawab. Duk lokacin da ka fahimci question, to ka samu rabin amsa. To ka tsaya ka kalli, ka nemi market direction ɗinka, shikenan ka samu rabin cin abin ɗinka. Nan da nan sai kai trading ɗinka ka gama. Nan da nan sai kai trading ɗinka ka gama. Kana fahimtar direction ɗin market ɗinka. Yanzu ka kamar nan gurin, kamar nan ga wani pullback nan mai kyau. Da ka fahimci nan gurin, za ka yi trading ɗinka guda uku ka tashi. Sharp sharp za ka yi trading ɗinka ka tashi. Saboda me? Abu na farko abin da za ka duba, major trend ɗinka za ka duba. Kaga 200 EMA can sama, very strong, far away. Wannan distance between EMA very far, ya nuna maka kana strong, very strong downtrend. Kaga 200 can sama, kaga 100, kaga 50, kaga 20. Ka duba distance, ka gani ya nuna maka me? Kana da strong, very strong downtrend. Sai ka samu pullback a nan daga 50 EMA da kuma me? Da middle Bollinger Band. Sannan ka samu fake breakout na me? Na 20 EMA in form of dark cloud cover, in form of dark cloud cover. So kaga sai ta unfolding da hammer, sai ta unfolding da hammer. Ka gani? Kaga za ka yi trading ɗinka a nan. Sai ka ga wata hammer ɗin, za ka yi trading ɗinka a nan. Ka gani? Nan fa kana engulfing zone, ka san buyers ne za su shiga, amma tunda pullback ka samu, sai ka haƙura, sai ka bar wannan trading ɗin. Nan kana engulfing zone, sannan ka samu spinning top. Spinning top continuation ne, reversal ne. So tunda ka same shi a key level, duk da kana strong down trend, kada ka yi against trend ɗin, sai ka haƙura da wannan trading ɗin. Nan engulfing zone ne, za ka yi assuming engulfing zone ko buyers area. So kaga sai ka haƙura, ka sake samun wani opportunity ɗin. So ko da yaushe idan za ka yi a pullback trading, dabara ake yi. Ta yaya za ka yi dabara? Abin da ake lura, abin lura da shi a nan shine, ko da yaushe ka rinƙi duba yanayin trend naka, yanayin trend naka. Duk lokacin da kake da strong trend a nan, za ka yi expecting strong trend a nan. Duk sanda kake da consolidation area a nan, za ka yi expecting consolidation area a nan. Haka market ɗin yake behavior nasa. Sometimes yakan breaking, amma most of the time abin da ke faruwa kenan. Saboda kai avoiding faɗuwa, idan ka ganka a consolidation area a left hand side, so za ka expecting consolidation area a right hand side. So sai ka yi avoiding ɗin trading.
Idan kuma ka ga yana consolidating ɗin, sai ka trading ɗinka based on consolidation. Amma duk lokacin da za ka yi pullback trade, ka rinƙi duba nan left hand side ɗinka. Bari mu duba abin da nake nufi don ku gane sosai. Yanzu nan ka ga nan gurin, ka ga wani pullback a nan, very nice pullback a nan gurin. Ka gani, da ka samu pullback in form of evening star, sai ka duba a nan gurin, kana da wani pattern wanda bai unfolding ba a nan area? Idan kaga kana da pattern kamar guda biyu ba su yi unfolding ba a nan area, kada ka biyo wannan trend ɗin, kar ka biyo wannan trend. Amma idan baka da pattern kamar guda biyu wanda ba su yi unfolding ba, sai ka biyo trend ɗinka. Ka ga yanzu kamar nan gurin pattern, kana da first line pattern, sai ta yi unfolding, sai ta yi unfolding. Ka gani? To sai ka samu nan evening star, pullback in form of evening star daga 20 EMA, sai kaga ta yi unfolding. Me za ka expecting? Ba consolidation area kake ba. Sai ka biyo wannan trend ɗin. Ka gani, za ka yi wannan trading ɗin, sannan za ka yi wannan trading ɗin. Kana da trading biyu masu kyau a nan. Sannan na gaya muku, most of the time idan ka samu pullback, in dai ya yi unfolding with nice candles, to idan ka ga red candle, a in ka ga green candle one ko two, in dai a key level kake, to retracement ne. Dama mun yi retracement da reversal, in ba ku manta ba a class. Na ce muku shi retracement yana faruwa ne idan market yana cikin tafiya, ya yi breaking key level, zai dawo wannan key level ɗin. Muna ce masa retracement back to key level, retracement back to key level. Idan ya retracement back to key level, akwai expectation kuma ya ci gaba da tafiya. Amma idan reversal ya yi fa, a key level yake samu, sai reversal pattern, sai ya unfolding, sannan sai ya juya. So a inda ake gane retracement da full da reversal shine duk lokacin da ka samu pullback ko ka samu reversal pattern ya unfolding, idan ka ga in dai ya unfolding da strong candles, mun yi strong candles, mun yi weak candles, in dai ya unfolding da strong candles, to retracement yake yi, sai ci gaba da tafiya. Da ya yi breaking key level, zai retracement, ya ci gaba da tafiya. Ana ji na? In ana ji na a rubuta, ba na son ta magana ba a ji irin ta wancan satin. Na yi ta magana ba a ji. Idan ana ji na a rubuta, mu ci gaba. Ok, to, masha Allah. Ok, so duk lokacin da ka samu nan, ka ga as far as forex trader, idan ka ga ka samu pullback daga key level, very strong key level, kana strong downtrend, ya yi maka unfolding, ka samu strong candle kamar irin waɗannan candle, Marubozu is very very strong candle, wannan momentum candle is very very strong candle, wannan Marubozu is very very strong candle. Ka yi breaking na round number, sai ka ga market ya dawo round number, retracement back to key level muke ce masa. Akwai mai probability zai ci gaba da tafiya. Kaga idan kana forex trader, ka san candle ɗinka zai ci, market ɗinka zai ci gaba da tafiya. Amma idan ka samu pullback daga nan, sai kaga market ɗin yayi nisa sosai, ya ji ya samu key level, to a nan gurin zaka yi maka ko double bottom ko head and shoulders, a nan ne zaka expecting me market ya reverse, ya reversal, ya reverse. Kaga yanzu after wannan retracement ɗin, kaga yanda candle market ya kuma yin ƙasa sosai. Kaga yanda market ya kuma yin ƙasa sosai. Ka gani? To ko da yaushe idan zaka yi trading da pullback, abin lura shine abin da zaka rinƙi duba kenan. Yanzu kaga kamar a nan gurin nan zaka yi trading ɗinka mai kyau, duk da kana da flat 100 EMA, kana da flat 20 EMA, amma sakamakon nan is very very healthy, is very very nice market. Sai ka samu mai reversal pattern, sai unfolding da hammer, da hammer ya unfolding. Kai ma ka san market ƙasa zai.
Ƙasa zai. Sai ka sake samun wannan strong candle ɗin, ga wani strong candle na yana da wick a ƙasa, ba shi da wick a sama. Ka san strong candle ne, ka sa ka gani wannan candle ɗin za ka yi trading ɗinsa. Amma wannan candle ɗin fa weak candle ne, next candle, wannan candle na hudun nan, saboda yana da rejection daga ƙasa, yana da rejection daga sama. It's very very weak candle, sai kai avoiding nashi. Amma kaga ko a nan dai za ka samu trading guda biyu masu kyau. Za ka yi trading ɗinka ƙwarara guda biyu masu kyau. Za ka yi trading wannan, za ka yi trading wannan. Amma wannan sai ka haƙura saboda wannan candle ɗin weak candle ne. Sannan ya closing me a one deviation. Market yana reversing a ranging market. Market yana reversing a ranging market a two deviation ko kuma a one deviation. Ko da yaushe market a nan ke reverse. Idan kana ranging market, za ka samu reversal a two deviation ko ka samu reversal a one deviation. Haka ne ka'ida. Duk ran da kake ranging market ko a two deviation, to kaga kana ranging market sai kaga market ya zo one deviation. Kar kai continuation. Ko da kaga continuation candle, tunda ka dan bar ka samu tazara tsakaninka da one deviation, two deviation upper. To idan ya zo maka one deviation lower ko two deviation lower, kada ka ci gaba. Kar ka ci gaba da kasuwa. Saboda akwai probability market zai reverse. Saboda ko da yaushe a nan market yake reverse. Ko da yaushe a nan market yake reverse. So ina fata ana ji na. Ana ji na? In ana ji na a rubuta, ba na so in ta magana irin wancan satin. Idan ana ji a rubuta. To masha Allah, so bari mu ci gaba. Eh, bari mu ci gaba. To, tunda ka san market yana reversing a two deviation ko a one deviation a ranging market, to da kaga market ɗinka ka doshi two deviation ko one deviation lower, ka dakata da trading. Ko two deviation ko one deviation upper, saboda ka san a nan market zai reverse. As far as forex trader, a ce ka samu opportunity a nan, ka samu dark cloud cover, ta yi unfolding, ka bi ta. To idan ka zo nan gurin, kai shirin fita daga kasuwa. Market akwai probability zai iya kuma dawowa nan. Ka gani two deviation, one deviation upper, sai zo two deviation lower. Sai koma me two deviation upper, sai sake zuwa me one deviation lower. To a nan market zai ta ya je ya dawo, ka gani two deviation upper, ka gani a one deviation lower, ka gani sai market ya sake dawowa one deviation upper. To kada ka gani kana samun riba a trading, ka doso wajen one deviation, ka bar trading ɗinka. Kada ka bari, sai kai ka fita da riba ka. So da yawa mutane greediness yana sa ka samu riba kuma ka zo ta koma loss. Sakamakon me? Baka san ina ma ya kamata ka fita a trading ɗin ba. So kaga abin da wannan EMA da Bollinger za su koya maka kenan. Idan har baka da EMA da Bollinger, kana amfani da naked chart, ba za ka gane a nan market zai reverse ba. Ba za ka gane inda market zai reverse ba. Kaga yanzu duk wani ɗalibi na price action ya san a ina market ya kamata ya yi masa reverse. Ya san a ina market zai masa reversing. So ya san ina market zai masa reversing ko da yaushe. So kada ka sake kana trading, ka yi placing order, ka samu reversal pattern a two deviation, kana ranging market, ka samu yayi maka ya baka riba. Let's say ka samu pullback daga nan, yayi maka pattern, ka samu ya to yana baka riba, ka sake ka ƙyale kai ta tafiya. Da ya doso nan gurin, akwai probability market zai juya ya zo ya koma loss kuma. Ka gani? Maimakon maybe idan kana da a ce wannan kana yin one one hour ne, Ka shiga a nan gurin, ya maka unfolding, ka samu 1 hour, 2 hour, 3 hours. A cikin 1 3 hours ka samu ribar ka, ka ƙi fita. Kaga kana da wata 3 hours ɗin ya koma loss. Maybe ka iya gajiya ko ka ji tsoro ma ka fita. Ba za ka yi tunanin maybe ya kuma dawowa ba. Ko da zai dawo dai ya gama ɓata maka lokaci. Ya shiga riba ya fita. Shi yasa price action mai duk wanda yake price action, in kana da dabara, kada ka rinƙi yin long, ka daina, kada ka rinƙi yin target mai yawa. Kada ka rinƙi yin target mai yawa. Ka rinƙi samun riba kaɗan ka haƙura. A haka za ka yi surviving. Duk wanda yake da target da yawa a kasuwa baya surviving a kasuwa. Za ka samu target ɗin, za ka samu ribar, amma ta rana kuma za ka yi blowing ɗin account ɗinka. Ko riba za ka yi ta samun, ya shiga riba ɗin, daga baya kuma sai ya zo ya shiga loss, kai ta dana shina. Me yasa na ban fita ba? Me yasa ban fita ba? Wala za ka yi ta dana shina. Da ka fita daga trading ɗinka da ribar ka. So duk lokacin da kake a irin wannan kasuwar, amma idan a trending market kake ba, in kana a strong trending market, kai ma ka san a strong trending market, market ya fi riba, especially forex. Especially idan forex kake ko crypto kake yi ko stock market kake, idan kana trending market ka fi samun riba. Sai ka rinƙi neman trending market ka samu pullback. Yawwa, ka nemi trending market, strong trend, sannan me ka samu pullback mai kyau. Ehen, a nan ne za ka samu riba ka yadda ya kamata. Amma a ranging market riba ba ta yawa gaskiya. Eh, a ranging market riba ba ta yin yawa, ka gane. A trending market, especially forex trader, a trending market an fi samun riba. Saboda ta fi yin candle da yawa. A ranging market da ta je ta samu key level juyawa take. Da ta samu key level za ta juya. So amma a trending market za ka rinƙi samun riba fiye da yadda kake tunani. Amma in ka shiga mai irin wannan ranging market ɗin, ya yi maka candle uku ya dawo, ya yi ɗaya ya dawo, kaga ba ka samu riba yadda ya kamata ba. Amma idan trending market ka je, sai ya maka candle biyar shida a ƙasa kuma manya manya, kaga kamar nan gurin, kaga down trend, kaga market ya canza direction a nan. Saboda me? Ya koma strong down trend. Kana da mai 200 a sama, 150, 20. Nan ka samu pullback. Yanzu idan ka biyo wannan trend ɗin as a forex trader, kaga ribar da zaka samu. Amma idan ka je ranging market ba za ka samu wannan ribar ba gaskiya. A ranging market ba ka samu irin wannan ribar ba. So ko da yaushe ka nemi trending market. In dai kana ko rejection trading kake yi, a trending market ya fi daɗi, ya fi samun riba. A ce wannan daily ne, ka samu nan, ka ga rejection, za ka samu riba sosai. Sannan idan ba ku manta ba, mun ce rejection na farko ake amfani da shi idan za ka yi trading. Candle ɗin farko da ya zo ya taɓa maka key level, da shi za ka yi trading as a rejection trader. Candle na farko, duk lokacin da candle na farko ya zo ya taɓa maka resistance a downtrend ko ya taɓa maka support a uptrend, so da shi za ka yi trading. Kada ka yi na biyu ko na uku, akwai probability breakout. Akwai probability breakout. Ka samu opportunity na farko. Yawwa, ka samu opportunity na farko sai ka yi trading ɗinka hankalinka kwance. Rejection trader, idan rejection trading za ka yi. Amma idan pullback trading za ka yi, dama don mun na gaya muku, ka nemi alignment na EMA. Yawwa, ka nemi alignment na EMA. Market yana yin pullback a 2 dB, a 1 deviation most of the time idan kana trending market, ko a 20 EMA. A 1 deviation ko a 20 EMA, most of the time a nan market yake yi me yake pullback. Yanzu kaga ga wani pullback nan daga 20 EMA a nan. Kaga kana da 200 a ƙasa, kana da 100, kana da 50, kana da 20. Sai ka samu double bottom. Double bottom, pullback in form of double bottom. Wannan double bottom ne idan ka duba, in dai ka lura da kyau, kana da mai first bottom nan, kana da second bottom nan, sai engulfing, sai unfolding. Ka gani, ka gani, ka gani. Idan yana kusa da two deviation, ka samu pullback kusa da two deviation, one deviation I mean, market ba zai tsaya ba. A two deviation yake reverse. In ka samu pullback yayi unfolding da strong candles fa, ka rinƙi kula da candle, kalar candle strong ne. Mun yi wannan highest probability trading setup, candle highest probability trading setup za ka rinƙi dubawa.
Ko da yaushe kandilan highest probability trading setup, waɗannan kandilan da muka yi su ne strong candles, da su za ka rinƙi amfani in dai ka samu pullback. In dai ka buɗe ido ka ga irin su ne a ciki suke forming a cikin market ɗinka, to za ka samu riba. Za ka samu riba mai sosai. Amma idan ba kandilan highest probability suke appearing a market ba, to akwai probability ba za ka samu trend mai kyau ba. Weak ne, is very very weak. Saboda me? Idan a uptrend ne, sellers suna da ƙarfi su ma in suna maka candle mai weak candle. Amma kana ganin strong strong candles, to akwai probability in a uptrend ne buyers za su yi ta pushing market ya sama. Hakan a downtrend ne sellers za su yi ta pushing market ya ƙasa. So waɗannan strong candles ɗin da muka yi na highest probability trading setup, ka rinƙi duba su ko da yaushe. Ko da yaushe ka rinƙi duba su, su za su taimaka maka ka rinƙi ganewa cewar nan pullback ɗin nan zai yi ƙarfi, wannan pullback ba zai yi ƙarfi ba, double top zai yi ƙarfi, double bottom ba zai yi ƙarfi ba, head and shoulders za su yi ƙarfi, head and shoulders ba za su yi ƙarfi ba. Duk waɗannan highest probability trading setup candles ɗin nan su za su nuna maka wannan. They are very very strong. So ko da yaushe abin da za ka rinƙi kula da su kenan. So daga lokacin da ka samu wannan, insha Allah sai ka ga, especially idan kana forex trading, sai ga nan da nan kana shi ma binary option trading kake, trading nawa kake nema? Na gaya muku, as a binary option trader ya kamata kana setting up trading, kaka da irin yin over trading. To in dai baka kana irin trading yadda nake yi, just three trades per day, trading guda uku per day. Shi yasa za ku ga da na ɗan samu opportunity, zan jira in samu opportunity, amma da na samu fa bana wasa da shi. Da na samu dama ta bana wasa da ita, sharp sharp za ka ga na yi. Tsayawa nake fuskanci kasuwa, direction na market, me ya forming, me ke faruwa a kasuwa. Sai ga nan da nan na yi trading ɗina na fice. Baka san iya time ɗin da na jira ba, amma kuma ka ga yanda nan da nan na yi trading ɗina na fice. Sometimes zan iya jiran one hour ma ina searching for opportunity. Amma bai nuna min cewar kuma da na shiga kasuwa na ga opportunity in ƙi shiga ba. Sometimes 5 minutes zan jira in samu opportunity. Sometimes ma in Allah ya taimake ni ina buɗe kasuwa. So in ana ji na a rubuta, na ga kamar network yana ɗan seizing. Ana ji na? Eh wala network yana ɗan seizing. A network yana ɗan seizing. Ana ji na? Kamar ya dawo. Ana ji na? In ana ji na a rubuta da Allah, mu ci gaba. Yawwa, to masha Allahu. Shi nake gaya muku, idan ka buɗe market, ana nufin wai ba ina nufin na ce ka jira, ka jira, ka jira opportunity, ka zama mai jira. Ba yana nufin ko ka ga opportunity kana buɗe kasuwa ka ƙi shiga kasuwa ba. Sometimes kana buɗewa sai Allah ya taimake ka, ka ganka a daidai kana ka samu irin wannan pullback ɗin. Me za ka jira? Sai kai maza kai trading ɗinka. Amma idan baka samu ba ka jira. In baka samu ba ka jira. Ka jira ka samu opportunity, ka jira market ya maka pullback. In ka ganka a irin nan gurin, kada kai trading. A irin nan kada kai trading, ka bari market ya zo ka samu pullback mai kyau. Ka ga in ma jira za ka yi a nan gurin, duka minti nawa za ka jira? Ba wani mintuna da yawa za ka jira ba. Sai ka samu. Idan kuma forex trading kake, dama mun san yadda muke analysis ɗinmu a forex. Za ka je daily, za ka je 4 hours, za ka je 1 hour, za ka samu entry point, za ka samu confirmation, ka sami entry point. Kaga wannan is very very simple. Ka je daily, ka nemi opportunity, ka je 4 hours, ka nemi opportunity, Ka je one hour ka samu confirmation me ke faruwa a forex, kawai kai trading ɗinka. So ka gani, sannan ko da yaushe idan kana trading a forex trading, kada ka shiga a candle ya kusa ƙarewa, especially idan one hour ta kusa ƙarewa. Ka bari ka samu confirmation. Yanzu ka kaman ka zo za ka yi forex trading a nan gurin. A nan za ka yi forex trading, ka samu wannan pullback ɗin, morning star, wannan ta yi unfolding. To idan tsautsayi ya sa ka zo ka ga wannan candle ɗin ya kusa ƙarewa, a ce ya kai wajen 30 minutes, tunda muna da indicator da yake nuna mana how many minutes candle zai ƙare. Yawwa, sai ka ga ya kai wajen 40 minutes, kada ka shiga trading. Ka bari wannan candle ɗin ya ƙare ɗin, ka ga me zai forming tukuna. Ka bari wannan candle ya ƙare, ka ga me zai faru. Idan ka tabbatar da me zai faru, sannan sai kai trading ɗinka. Sai kai trading ɗinka. Still dai network ɗinmu ba shi da kyau, I don't know. Ya network yake ɗan ba mu matsala ne ɗan tsakanin nan. What's wrong? Ok, ina ga ya dawo. Yawwa. So ko da yaushe abin da zaka rinƙi ƙoƙarin yi kenan. In dai har zaka rinƙi yin haka, tunda ka riga ka fahimci duk yanda direction ɗin market yake, zaka rinƙi samun riba sosai. Yawwa, zaka rinƙi samun riba sosai fiye da yadda kake tunani. Bari mu je mu nemi. Yanzu ka kamar nan gurin. Nan pullback ne, double bottom ne nan fa. Pullback ne double bottom. Amma ka ga yadda market ya tafi sama a nan. Ka gani a nan yadda market ya tafi sama. To ko da yaushe in dai za ka samu pullback mai kyau, ka gani, ka gani, ka ga sai market ya sama. Ka ga structure market ɗinka, ka ga first bottom, ka ga second bottom, ka ga market yadda ya sama. So ka ga nan pullback ne mai kyau. Ka sami engulfing ya unfolding, sai ka bi shi. Amma na gaya muku ko da yaushe market yana reversing mai a two deviation. Amma ba ruwanka idan kana strong trend, ba ruwanka da one deviation. Pullback market yake yi a one deviation. Market bai cika reversing a one deviation ba a me a trending market. A trending market, market bai cika reversing a one deviation ba. A two deviation ke reversing. Shi kuma two deviation dama muna ce masa overbought area. Overbought area, which means buyers sun zama exhausted a gurin. Akwai probability buyers, sellers za su shiga. Ka zo overbought area, sun gama iya ƙoƙarinsu, ko kuma a ce masa oversold area. Sellers sun riga sun gama iya ƙoƙarinsu. Sellers sun gama iya ƙoƙarinsu ko da yaushe buyers suna so su taking over. Ko kuma buyers sun riga sun gama ƙoƙarinsu, sellers suna so su taking over. So ko da yaushe da ka zo two deviation, yawwa, ka san abin da za ka yi. So bari mu gani, ina ga time ko time ɗin da za a yi tambaya yayi, bari mu ga. Muka samu, ok, da ɗan saura, bari mu ƙara ko minti 5. Mu ɗan sake samun wani gurin mu ɗan yi bayani, sai kuma mu buɗe fagen tambaya. Idan da masu tambaya sai su yi, sai mu tashi. So nake in nuna muku wani. Yawwa, so yanzu ka ga nan kana da double top a nan. Nan kana da double top a nan. Ka ga first top, ka gani, ga second top.
To sai ka ga wannan gap down ɗin nan, sai ga strong candle, strong candle gashi nan, another strong candle. Ka gani yadda market yake ƙasa? Amma fa wannan weak candle, saboda me? Yana da me? Upper shadow, yana da lower shadow, spinning top. Sannan nan kana da me? Kana key level. Nan multiple engulfing zone, key level. Ka gani? So amma anan da ka samu wannan double top ɗin, zaka me? Zaka bi shi. To abin da nake so ka gane ko da yaushe, idan ka samu double top ko wani head and shoulder ko wani pattern ko wani pullback, most of the time market baya reversing kawai dawo direct, sai ya yi maka me? Retracement, sai ya ci gaba da tafiya. Sai ya yi retracement yake ci gaba, ya ci gaba da tafiya. Ko da yaushe ka rinƙi duba saman ka, me ya faru, wane irin candle suka taho. Ka gani? Wane irin candle ka samu, me ya faru a kasuwa? A sama za ka rinƙi dubawa. Yanzu nan kaga a nan za ka yi trading mai kyau a nan wurin. Ka zo nan ka samu double top, sai ka sami engulfing, sai unfolding da strong candle, sai ka bi trend. Put option, kana da me? Hammer candlestick, ka bi trend. Put option, da ka samu spinning top sai ka haƙura, saboda nan gurin kana da zone. Bayan kana da zone kuma, spinning top is weak candle, weak candle ne. Amma da ka samu one, two, three white soldiers, ya yi closing mai a key level, sannan ya yi rejecting daga 20 EMA, sai ka sake bin trend ɗinka, sai ka sake bin trend ɗinka, hankalinka kwance. Ka gani? Simple and clear. It's very very simple. Matsala a ce baka iya ba ne, baka san shi ba, baka gane kasuwa ba. Da ka gane structure market, kullum ku rinƙi lura. Sometimes zan ce bari mu gane, mu duba ya structure market yake kafin in fara trading. Da na fahimci structure market, za ga nan da nan na yi trading na fita. Amma idan baka fahimci structure market ba, a nan ne za ka sha wahala. Amma daga lokacin da ka fahimci structure market na structure ta market, to wala insha Allahu nan da nan za ka kai trading ɗinka ba ɓata lokaci. Nan da nan za ka kai trading ɗinka ba ɓata lokaci. Ka ga nan very nice area da za ka yi trading mai kyau. Ka gani a nan gurin? Very nice. Wannan pullback ɗin ma trading ɗinsa za ka yi mai kyau. Ka samu wannan strong candle ɗin, ka bi shi. Wannan ma mai candle ne mai kyau fa, wannan dragonfly doji. Ka samu hammer, ka gani? Ka samu strong candle again, very nice one. Duk da ya nuna maka mai process of elimination, amma ba zai yi ba. Saboda me ba zai yi ba? Saboda wannan ya faro daga wannan EMA, nan kuma ba wani key level, kuma strong candle ne, strong candle ne. Ka gani? Sai market ya ƙasa. Sai market ya ƙasa. So ko da yaushe abin da mutane za su rinƙi, especially ɗalibai, abin da za a rinƙi lura da shi kenan. So ina ga insha Allahu za mu buɗe fagen tambayoyi. Idan da mai tambaya sai ya yi tambaya, in kuma babu tambaya sai mu ƙarƙare mu tashi. Idan da mai tambaya zai iya rubutowa sai mu amsa. Idan da mai tambaya zai iya rubutowa sai mu amsa mu tashi. Yau alhamdulillah network ɗin bai mana abin nan ba. Umar Aminu ya ce, Umar Aminu Lawan ya ce, ga wani AMK ya ce, wani take TP kake amfani da shi? Wane TP kake amfani da shi? Eh, yana nufin wane take profit, wane take profit kake amfani da shi? Eh, ka gane, most of the time mutane abin da ba sa ganewa shi take profit. Take profit akan sa shi ne sakamakon idan zaka matsa daga kasuwa.
Sakamakon in za ka matsa daga kasuwa. Idan har kana da ƙoƙarin duba news, in dai kana duba news a kasuwa, sannan kuma za ka iya monitoring ɗin trading ɗinka, baka da buƙatar take profit. Ana sa take profit ne sakamakon za ka matsa. Ok, ko time frame yake so ya ce? Ok, time frame. Eh, bari mu amsa maka na farko. Nan ya ce take profit ka ce. Idan za ka matsa daga kasuwa shine kake buƙatar ka sa take profit. Mu yawanci price action traders ba ma, in muka samu setup, tsayawa muke mu karkare, mu samu riba mu fita. Mu samu riba, ya ba mu riban mu fita. Sannan kuma ko da yaushe ba ma shiga trading sai mun duba news. News ne dama most of the time ake tsoro, zai zo kawai anyhow ya rikita maka kasuwa, ya sama ko ya ƙasa. To ba ma trading lokacin news. Ba ruwanmu da trading lokacin news. A normal kasuwa muke trading ɗinmu. Mai reading candle ɗinmu, mu samu profit ɗinmu mu fita. Abu na farko kenan. Amma bai hana ka in ka ga dama ka sa take profit ba. Bai hana ka in ka ga dama ka sa take profit ba. Abu na biyu kuma ya ce wane time frame kake amfani da shi? Time frame, idan forex trading za mu yi, muna amfani da daily, muna amfani da 4 hours, sannan muna amfani da 1 hour. Eh, sai mun duba structure na market, mun samu confirmation a daily cewar za mu samu riba. A 1 hour za mu da at the same time, a 4 hours za mu samu riba, a 1 hour ma za mu samu. Sai mun samu confirmation a three time frames muke dubawa. Mu duba daily, mu duba 4 hours, mu duba 1 hour kafin mu shiga kasuwa a forex. A binary option kuma muna yin strategy na 1 minute, muna strategy na 5 minutes, har da na 2 minutes muna yi a binary option ko digital option. So shine amsar tambayar ka. Sai Umar Aminu ya ce har yanzu dai da sauranmu a structure market. Eh, insha Allahu za mu maimaita, ai muna nan muna maimaita class. Eh, za mu zo mu maimaita kan market structure insha Allah. Sai MK M Khalil ya ce assalamu alaikum, muna matuƙar godiya malam. To masha Allahu. Umar Aminu Lawan ya ce ranka ya daɗe, har yanzu dai mun ji ka saboda ba mu san komai ba a kasuwan nan ba wallahi. Har yanzu me ya ce? Ranka ya daɗe, har yanzu dai mun ji ka ko muna jiran ka yake cewa. Oho, ban san ko sabon ɗalibi ne ko ka yi registration. Eh, ka ɗan daɗa haƙuri in ka yi registration, saboda ba mu gama karatu da wannan ɗaliban ba, har yanzu muna yin karatu ne. Ka san registration ɗin ma satin da ya wuce muka buɗe. So sai kun ɗan daɗa haƙuri da Allah. Kuma idan mun fara karatu da ku ba za mu ɗau wasu ɗaliban ba sai mun gama. Eh, haka muke tsarin. Idan muka ce za mu yi ta rushing ba za a iya ba. Market yana buƙatar research sosai, yana buƙatar karatu sosai, a tsaya a baku karatu yadda ya kamata. Idan muka ce za mu yi ta bari-bari, wala mutane ba su gane ba. So a rinƙi yin haƙuri, a yi exercise na patient. Yawwa, shi haƙuri shi ke koya mutum ma in ka zo kasuwa ma ka rinƙi yin haƙuri kana samun opportunity. Insha Allahu muna nan zuwa. Eh, yanzu ma muke registration ɗin, amma dai muna nan za mu zo a fara in dai da rai da lafiya. Eh, sai Mahadi Ashiru ya ce assalamu alaikum malam, ya kamata a samu lokaci a ƙara yin bayani akan POE. Ok, to insha Allahu za mu samu lokaci mu ƙara yin magana akan process of elimination. Eh, Mahadi Ashiru, insha Allahu. A class, eh, ya ce a class in Allah da za mu yi. Eh, sai Yusuf, eh, Haji Yusuf ya ce Allah ya saka da alkhairi malam. To masha Allahu Yusuf, na gode. Sai Umar Aminu Lawan ya ce eh, sabo ne. Ok, to masha Allahu za a zo za mu fara, ka yi haƙuri. Eh, muna nan muna shirye-shirye. Za ka ji mun sa date, da mun sa date za a turo maka cewar an sa date ɗin da za a fara karatu. Eh, insha Allahu a ɗan daɗa a yi haƙuri. Abubuwan da sai a hankali. Kuma mun fara ba za mu ɗauki wani ɗalibi ba har sai mun gama da ku insha Allah. Sai Umar ɗalibi ne ya ce muna godiya malam. To masha Allahu. Eh, a yi tambaya, a yi tambaya, inda mai tambaya, ko kai sabo ne ko kai student ne, a yi tambaya insha Allahu. Najib Naskin ya ce muna godiya malam. To masha Allah, wannan duk ɗalibai ne a suke ta fatan alkhairi. Eh. So idan da mai tambaya ya yi. Eh.
Inda mai tambaya yi, a yi tambaya. Sannan za mu sa wannan karatun a YouTube channel, yana nan ina yin recording yanzu haka. Za mu sa shi a YouTube channel insha Allah. Duk mai buƙata zai je ya kalla. Sai Abdul ya ce barka da wannan lokaci. To masha Allahu, alhamdulillah Abdul. Sai Habibullah Hussein ya ce malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu. Sai Abu Irfan ya ce a ina za a yi class ɗin, ko dai online? Online muke yi. Abu Irfan, muna yi online ne insha Allahu, amma hawa muke yi, live muke hawa a ta Zoom. Ta Zoom muke hawa. Sai Celebrity ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. To masha Allahu Celebrity. Sai Gaddafi Bashir ya ce malam, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara maka basira. To masha Allah, na gode. Na gode. Abdulkadir bin Ibrahim ya ce ga wani sabon ɗalibi. To insha Allah ka yi magana, akwai lamba ta a profile ɗin wannan account ɗin. Yana nan a profile ɗin wannan account ɗin, ko kuma duk wani in dai ka shiga profile ɗin account ɗin nan, in ka duba bidiyo ɗaya biyu za ka ga lamba ta, ɗaya biyu zuwa uku a jikin bidiyon za ka ga lamba ta insha Allah. Sai waye? Sai Celebrity, Allah ya ƙara basira, masha Allah. Abdulkadir ya ce muna godiya. Sai Bello Ibrahim ya ce mun gode malam, Allah ya ba da lada. To masha Allahu. Sai Adams ya ce ya sunan YouTube channel? YouTube channel Price Action Real Traders. Ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga YouTube, logon YouTube, kawai ka danna zai kai ka insha Allah. Kana zuwa profile ɗin wannan account ɗin, ka danna logon YouTube, zai kai ka. Yawwa, Awwal Suleiman ya ce malam, shekaru nawa ka yi kana koyan price action? Na ɗan jima gaskiya, zan kai kaman 4 years haka. Da fara karatun price action, ko 3, approximately 3 years. Da fara karatun price action, amma ba da fara forex ba. Da fara forex na daɗe, amma da fara price action zan kai wajen 3 years haka. Sai Injiniya MBK ce malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu. Sai Abu Irfan ya ce meye sunan YouTube channel? Ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga logon YouTube, kawai ka danna. Abu Irfan. Price Action Real Trader sunanta. Amma in ka je logon, in ka je profile ɗin wannan account ɗin, kusa da lamba ta za ka ga logo na YouTube, kawai in ka danna zai kai ka direct, an sa link ɗin. Sai Rabiu ya ce may Almighty Allah bless you, thanks malam. To masha Allahu, Rabiu Aminu, na gode. Sai Official Abdul ya ce please, kamar yanzu na shiga makaranta ban sa, na shiga market, okay, ban sa TP ba, kasuwa ba za ta yi waje da ni ba, ko kwana nawa za a yi? Kwana nawa za a yi? Haka ne? A ya za ka shiga kasuwa haka kwana? Ba ma kwana a kasuwa, mu ba ma daɗewa a kasuwa. Ba a kwana a kasuwa ai. In ka kwana a kasuwa ai ka makara. Sai dai in swing trading za ka yi, account ɗinka yana da daloli da yawa. Mu da muke ɗan lallaɓa ‘yar dala 1,000, 2,000, ta yi yawa 10,000, ina za ka je ka yi irin wannan trading ka bashi ta kwana? Ka bashi ta kwana, ai ba haka ake yi ba. Price action trading a lokacin za ka yi nemi setup ɗin da zai baka riba, kai trading ɗinka ka fita da ribarka. Shi yasa ga ba mu damu da TP ɗin ba. Ai in za ka rinƙi kwana a trading to baka da wani certainty, account ɗinka zai iya wiping. In ma ka sa TP zai ta taɓa TP, zai baka riba kana can ya dawo kuma ya koma loss kuma ya baka faɗuwa. Ko ka sa take profit ko ka sa stop loss ɗin, zai iya zuwa kusa da TP naka ya ƙi taɓa TP kuma ya koma ya je ya taɓa stop loss, ya taɓa SL.
So shine matsalar. So shi yasa gara ka tsaya kai monitoring kuɗinka. Eh, kar ka tsaya ka zama lazy trader, kawai ka sa trading kai tafiyar ka, ka bar shi wai kwana 2 ko ya wuni tun safe ka sa trading kana jira ya baka riba. Ba haka trading yake ba. Trading ana tsaya a monitoring kuɗinka ne, kamar yadda zaka je ka zauna shagon ka, ka buɗe shago, ka zuba kaya, ka kasa kaya. Ba za ka ce bari in sa padlock ko ka sa irin kejin nan, ka sa ƙofa mai raga, wai mutum ya zo ya saya ya saka ya baka kuɗi, ya saka kuɗin ya ɗau kaya. Ba za ka yi haka ba. Saboda haka shi ma in ka zo trading, ka tsaya kai monitoring trading ɗinka, ka samu riba ka fice. Ana so ka samu daily basis riba ne, ba wai a rana ɗaya ka samu riba da yawa ba. A'a, kullum da kaɗan da kaɗan ake tarawa. Shine trader. Trader kullum ya fito ya samu riba, ba wai ya samu riba rana ɗaya ya watanni kuma bai samu riba ba. A'a, kullum ake so ka fito ka ɗan samu ribar ka, ka tashi. Gobe ma ka fito ka ɗan samu ribar ka, ka tashi. Jibi ma ka fito ka ɗan samu ribar ka, ka tashi. A haka za ka tara da yawa. Amma idan ka ce kana hasashen dala dubu kaza, ai za ka sha wahala, ba za ka iya zama ma trader ba da haka. Eh, ba haka ba ne. Kar ka je ka sa trading ya kwana ba ka sa take profit ba. Eh, yauwa, ba ma sa trading mu ya kwana gaskiya. Zai wahala dai ka ga ya za a yi maka ba trading ɗinka ya kwan. Yauwa, sai Awwal Suleiman ya ce, "Malam, tsawon lokacin da ka yi kana koya nake nufi. Nake koyan price action shine shekara 3 ai da fara koya. Da fara koyan price action ba forex ba. Forex na daɗe ina koyan forex. Amma shi wannan strategy na price action shi ka tambaya. Eh, at least 3 years for now. Ba zai wuce 3 years plus at least. Sai Injiniya MBK ce, "Malam, wallahi wani layi ne kamar EMA ya ƙaru a cikin IQ, kamar EMA 50 haka, amma babba babba ne. Malam, mene ya kawo shi?" A me a platform naka? Eh, kai min magana dai ta private sai in gani, ko kai min screenshot ka tura min sai in gani, in da gyara sai in gyara maka. Eh, insha Allah. Dan Allah ina son koya. Eh, akwai lamba ta profile ɗin wannan account ɗin, ka duba sai ka yi magana. Sai Dr. Suraj ya ce, "To idan ya kai SL ɗinka fa?" In ya kai stop loss, in ya kai stop, kamar ya SL? An ka sa stop loss, market ya je taɓa stop loss, dama ka fita da asara kenan. Shine stop loss. Eh, shine stop loss. Eh, yawanci fa abin da na ɗauka, yawanci stop loss da take profit, gaskiya abin da yake sa mutane suke damuwa da stop loss da take profit most of the time rashin confidence ne. Amma in dai kana da ƙoƙarin duba news, news shine matsalar traders. Most of the traders are very lazy ko ba su iya duba news ba, shi yake kawo musu asara. In ka ga news a market, kada kai trading mana. Sai ka ce lallai sai kai trading, saboda shi zai iya baka riba, zai iya baka loss, ba shi da wani certainty in ba ainihin strategy naka na trading din news din ba ne. Amma kana normal strategy irin na price action haka, to kawai abin da zaka rinƙi kula da shi shine news. Duk lokacin da ka san da news a kasuwa, kada ka shiga. Ko ka shiga kasuwa, an ka san da news, ka yi ka fita, za ka samu riba. Amma in dai ka sa ka ce kai ko da yaushe take profit, stop loss za ka rinƙi dogara da su, ba ka taɓa zama trader ba gaskiya. Eh, ba za ka taɓa zama trader. Wasu da yawa suna ƙoƙarin damuwa da stop loss da take profit, shi yasa sai su je bai je ya taɓa stop loss ba kuma ya je ya taɓa take profit. Ai bai je ya taɓa take profit ba, ya je ya taɓa maka stop loss. Ya baka riba, wai kana ta zuwa kana ta jira ya je, sai ya je ya taɓa maka take profit. Ya ƙi zuwa ya taɓa kuma, sai ya dawo ya je ya taɓa maka stop loss, ya baka loss kuma. Ka gani? Shine problem ɗin da ake ta samu. Sai mutane su ta blowing ɗin account ɗin, suna shan wahala. Kaga mutum yana ta trading yana ta samun matsala, bai fahimci kasuwar ba ne. In ka fahimci kasuwa, ba sai ka tsaya kana ɓata lokacinka a take profit da stop loss ba, kai ka samu riba ka kawai ka fice. Ita wannan kasuwar haka take.
So ake kullum na gaya muku ka rinƙi samu kaɗan kaɗan. Ba wai ka tsaya ka ce wai a rana ɗaya za ka samu daloli da yawa ba. Da so ake a wata ka rinƙi, at least in kana iya dawo da investment ɗinka a wata, is okay. In ka sa $1,000, ka iya yin $1,000, kaga ta zama $2,000 per month, is okay. Kar ka ce na sa $1,000, a rana ɗaya ina son yin $1,000. Faɗuwa za ka yi ta yi. Amma a ce a kwana 30 ka ce kana so ka dawo da $1,000, kaga is okay wannan. Is understandable. Kai trader ne in dai har kana iya haka. Yawwa. Sai wani gashi nan ya ce, Official Abdul ya ce, "Eh, haka ne, sai dai idan har kuɗinka ya ƙare." Ok, wannan to gashi nan an baka amsa, wanne ya baka amsa. Yes. Sai wannan, ok, ya yi kyau, ina godiya, Allah ya ƙara basira. To masha Allah. Sai wannan ya ce, Dr. Suraj ya ce, "Amma wata rana sai an faɗi." Eh, dama ai shi ta yanayin rayuwa ba za ka ce dama dole kullum sai ka samu. Ai shika-shikan trading dama shine faɗuwar. Dole, especially in kana koyon trading. Haba, in kana koyon trading faɗuwa ma ai ka gaji da ita. Eh, especially ka je ba ka samu wanda ma bai iya ma trading ɗin ba. Ai sai ka gudu ma. Wanda yake koya ma in bai iya trading ba, faɗuwa haka ma ai sai ka gudu. Sai Dr. Suraj ya ce wallahi. Sai Mustapha Biya ya ce, "Malam, ni wallahi EMA ke ruɗar da ni, ya zan yi?" Mustapha Biya Haya, I don't know, kai ɗalibi ne? In kai ɗalibi ne zai daina ruɗa ka insha Allahu. Especially in ka shiga mentor za ka ga ya daina ruɗa ka. Eh, zai daina ruɗa ka insha Allahu. Sai Awwal Sulaiman ya ce, "Malam, idan mutum baya gane karatunka, akwai wani shawara da za ka bashi? Har yanzu ba na ganewa sosai wallahi." To Awwal Suleiman, ban san a wani class kake ba. Eh, ban san a wani class kake ba. Amma dai gaskiya yanda muke tsayawa dai muna jajircewa muna karantarwa, ya kamata a ce kana fahimta. Za mu yi karatu a class, za mu yi recording, za ka yi tambaya a amsa maka. Kaga duk an maka abin da za a yi maka. Eh, ban gane, sai dai ka yi mun magana ta private mu gani a wani class kake. Class ɗin yanzu kake yi ko kuma, amma dai bana jin kai ɗan mentor ne dai. Maybe sabon ɗalibi ne na yanzu wanda muke yi yanzu. Eh. Salam malam, barka da ƙoƙari. To masha Allahu. Sai injiniya MBK, "Malam, an tura maka." Ok, na gane wannan script ɗin ai ba mun yi yanda za ake cirewa ba, dama yana fito da EMA ai. In dai ka sa script za ka ga wani EMA ya fito. Ka duba bidiyon yanda ake sa script ɗin. Akwai bidiyo a cikin Telegram group ɗinmu yanda ake sa script. Akwai inda za ka je ka cire wannan EMAs ɗin. Script ne yake kawo shi, eh, haka ne. Sai M Kalli ya ce, "Stop loss kawai ka yi monitoring trend naka." Yawwa, trading ɗinka, yes, ka gani? Kai monitoring, ka tsaya ka kalli trading ɗinka kawai baka riba ka fita. In ka ga ya ƙwace maka zai baka loss in baka iya sosai ba, baka da confidence cewar ko zai dawo ya baka riba ka fita, shikenan. Tun bai baka loss da yawa ba. Sai MB Khalil ya ce, eh, ya ce ok, wannan ba tambaya ba ce. To masha Allahu, Mustapha Yahaya. Aha. "Malam, EMA ya fi daɗin trading akan sauran indicators." Yes, sosai kuwa. Ai in dai ka san EMA to baka da matsala. Eh, baka da matsala, zai taimaka ma sosai. Tunda kaga shi EMA ma mu ba signal yake bamu ba, yana taimaka mana ne mu gana yi monitoring ɗinmu, mu gane trend. So ina ga dai insha Allahu za mu karkare, an ɗan yi tambayoyi daidai gwargwado. Kowa ya yi tambaya, ya yi iya ƙoƙarinsa. So na ga dai kuna ta hira kuma wasu suna ta tattaunawa. Ni dai zan yi stopping ɗin recording ɗina. Zan iya ɗan bar muku ku ɗan yi Chatting ɗinku kafin in kashe. Na ga wasu suna ta hira. Eh, masu hiran suna so su yi. Na yi stopping ɗin.